Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na labaran Barca. A cikin shirin namu na yau za ku ji labarai guda bakwai da suke magana akan canjin sheka a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah. A labari na farko, Barcelona ta sa ƙafa ta yi fatali da tayin da Como ta yi wa ɗan wasa Hector Fort a watan Janairu. Ɗan wasan bai da burin tashi daga Barca a yanzu, saboda haka Barca ta ce ba za ta saurari wannan sanarwa ba, kamar yadda jaridar Masa ta rawaito. A labari na biyu, shahararren ɗan wasan nan ɗan ƙasar Senegal wanda ake ganin cewar nan gaba zai zama wani, an hango shi yana ɗaukar atisaye da rigar Barca. Rahotanni sun ce FC Barcelona ce kan gaba wajen siyan ɗan wasan, amma sai shekara ta 2026 zai iya sanya hannu bayan ya cika shekara 18 a duniya. Rahotanni kuma na ƙara cewa a labari na uku, har yau Barca bata tuntuɓi Hugo Alba akan batun sabunta kwantaragin shi ba. Duk da cewar zai ƙare ne a 30 ga watan Yuni mai zuwa. Ƙungiyoyi da yawa na ƙoƙarin yin zawarcin ɗan wasan tare da sanya ido akan lamarin shi, kamar yadda La Masia Report ta rawaito. A labari na huɗu, Chelsea ta shirya domin siyan ɗan wasa Ferran Torres. Ƙungiyar ta ƙasar Ingila ta shirya domin biyan euro miliyan 30 ga Barca akan ɗaukar ɗan wasan wanda ake wa inkiya da Shark.
Wow!
Kamar yadda Fichajes.net ta rawaito. A labari na biyar, Barca ta sanya ido akan ɗan wasa Jeremy Doku na Manchester City. Ɗan wasan ya gaza samun wuri a ƙarƙashin mai horarwa Pep Guardiola. Hakan ta sa ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasan da Hansi Flick ka iya nema idan kakar wasa ta ƙare.
Let's go.
Kamar yadda Fichajes.net ta sake rawaitowa. A labari na shida, Deco ya nuna wa ɗan wasa Christensen hanyar fita daga Barca, inda ya ce ga hanya nan ta san bedar. Domin kuwa tuni Barca ta kusan kammala komai da ɗan wasa Jonathan Tah. Hakan ce ta sa Barca take ganin idan ya tafi za ta maye gurbin shi da ɗan wasan. Kamar yadda Fichajes.net ta rawaito. Palmeiras na ƙoƙarin Barca ta amshi tayinta na haƙƙin mallakar Vitor Roque da kaso 80 akan kuɗi euro miliyan 25. Wannan adadi shine daidai da abin da Real Betis ta bawa Barca har aka ƙulla yarjejeniya a cinikayyar ɗan wasan da ya koma domin aro. Jiya, daraktan wasanni a Betis, Manu Fajardo, ya bayyana cewar Barca ta tuntuɓe su akan Vitor Roque, amma Betis da Manuel Pellegrini wanda yake mai horar da Real Betis suna kokwanton sakin ɗan wasan. Vitor Roque yana farin ciki a Barca da kuma Real Betis, amma yana fatan dawowa gida tare da samun wuri a tawagar Brazil ta kofin duniya. Kamar yadda Roger Torello ya rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? A huta lafiya.